Wasariqu wasariqa. Allah bai ce as-sariqu was-sariqa ba, sai ce was-sariqu was-sariqa. Ko dai zama wawun ɗin nan an yi adafi ne akan maganar can da aka yi magana akan wato masu hiraba waɗanda suke yin fashi da makami a fili. Ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. To yayi magana akan waɗanda suke ƙwace dukiyar mutane bayan sun yi amfani da makami a fili. Nan kuma sai Allah zai yi magana akan waɗanda suke sace dukiyoyin mutane a ɓoye, sai ce wasariqatu, sai zama wawun ɗin wawul atfi ce. Ko kuma ya zama wannan wawun ɗin isti'nafiya ce. An yi magana akan babi na aƙida, an yi magana akan tashin kiyama, an yi magana akan azabar wuta da za ta shafi kafirai, sai kuma aka dawo nan duniya aka koma kan masu laifi, sai zama an koma wani zancen daban, sai zama wawun ɗin isti'nafiya ce. Amma wasariqatu ta biyun ita tabbas atafi ne akan wasariqu. Faqta'u aydiyahuma. Wasariqu wasariqatu wannan tabbas mubtada ne. To ina khabar ɗin? Khabar ɗin a wurin waɗansu malamai shine faqta'u aydiyahuma, amma Sibawaihi ya ce ba shine khabar ɗin ba. Khabar ɗin shine takdiri muqaddar ne, sai ya zama wasariqu wasariqatu hukmuhuma an taqta'u aydiyahuma, sai zama hukmuhuma shine mubtada ɗin, ai shine khabar ɗin. Faqta'u aydiyahuma, Allah ya ce ku yanke hannayensu. Shi wasariqu shine mai sata namiji, wasariqatu ita ce mai sata mace. An cire kalmar ne daga as-saraku ko as-sariqatu. Saraka yasraku sarakan ko sariqatan. To as-sariqatu kuma shine akhdhu shay'i khifyatan, mutum ya ɗauki wani abu a ɓoye ba tare da an gan shi ba. To shine Allah ya ce wanda suke ɗauka abu, ba shine sata ba da Hausa? Wanda suke ɗauki abun nan ba tare da an gansu ba, sai su gudu, daga baya a kama su ko su zo su kawo kansu. Wasariqatu, idan an samu namiji ya yi haka ko an samu mace ta yi haka, Alƙur'ani ba dole in Allah ya faɗi namiji sai ya faɗi mace ba, saboda hukunce-hukuncen Alƙur'ani in Allah ya faɗi namiji ya haɗa hadda mata. In Allah ya ce allazina amanu wa amilu salihat, kaga amanu ai wannan damirin zuwa ga maza ne, to ba sai an ce allawati amanna ba, hadda allawati amanna duk suna cikin allazina amanu. Amma in Allah ya ga dama wani lokaci don taukidi sai ya faɗa azzaniyatu wazzani wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. Amma ko da Allah bai haka ba an gane, amma Allah yakan yaka ne don ya ƙarfafa hukunci. Don haka nan da ya ce wasariqu ya ce wasariqatu, don ka gane muhimmancin zancen, har da mata ma ashe suna taɓa sata. Sata ba sana'ar maza ba ne kawai, amma su waye suka fi tsakanin maza da mata? Shi yasa Allah ya ce wasariqu wasariqatu. Kuma galibin satar mace sai an samu taimakon namiji a jiki. Amma da aka zo zancen zina sai aka ce azzaniyatu wazzani, sai aka fara da mata. Su waye suka fi yawan yi? A'a, waye gaya muku? Saboda ba za a taɓa samun zina yau ba, dole sai an samu haɗin kan mace. Kuma saboda ɓangaren mace an fi so ɓangaren mace a fi mai da hankali, wato hukuncin ya fi mai da hankali wajen gyaran ɓangarenta, za a fi magance matsalar sama da ɓangaren namiji. Shi yasa aka ce azzaniyatu wazzani. Amma a wajen sata a magance ɓangaren maza ya fi muhimmanci sama da ɓangaren mata. An fahimta? Faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Ku yanke hannayensu. Huma su biyu ne, amma aidi shi kuma jam'i ne, ba a ce faqta'u yadaihima ba, ku yanke hannayensu guda biyu. Amma hannu nawa za a yanke? Tunda an ce aidiya hannayen jam'i, huma su biyu, kenan hannu uku da a haɗa wa mutum biyu ko hannu huɗu wa mutum biyu. Sai a yanke maka hannu biyu wa wannan namijin, matar ma a yanke mata biyu. Ba haka ba ne. Abinda ake nufi Aidiyahuma ana nufi hannayensu in suna da yawa masu satan. Huma kuma ana yana komawa ne ga asariqu wasariqatu. Ko da mutum nawa ne suka taru suka saci abu inda ya kai nisabi, to sai a yanke musu hannaye dukansu. Shi sa aka kawo jam'i. Amma ana magana akan mutum ɗaya a cire masa hannu ɗaya ne, mace ɗaya ma a cire mata hannu ɗaya. An fahimci wannan ko? Sannan da Allah ya ce aidiyahuma hannayensu, bai ce zuwa ina ba. Zuwa ina ne ake yankewa? Yanda ya zo a hadisi ana yankewa ne ilar rusgi, zuwa nan wurin da yake kan wuyan hannu ɗin nan, daga wurin ake cirewa. A mazhabar jumhurin malamai kenan. Wasu malamai suka ce za a yanke ne zuwa wurin alola, ƙarshen hannu, gwiwan hannu. Mazhaban zahiriya suka ce faqtahu aydiyahuma, a cire hannunsu gaba ɗaya tun daga kafaɗa. Amma ta yaya za mu yi mu gane cewa aydiyahuma zuwa nan ne kawai daga Alƙur'ani? Shine Alƙur'ani duk inda Allah ya ce alyadu yayi shiru, to yana magana akan iya nan ne ake idlaqin sa a larabci. In ya wuce nan to Qur'ani sai ya bayani ya ce zuwa wuri kaza, amma in yayi shiru to hankali yana kamawa kan nan ne. Da Allah yana magana akan taimama sai ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum, ku shafe fuskokinku da hannayenku, sai zama zuwa nan. Amma da Allah yana magana akan alola ba zuwa nan kawai za a wanke ba, sai ce farsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai ya shiru ilal marafiq, ya ce zuwa nan. To in ka ji Allah ya ƙara to ana nufi zuwa can ne, amma in ka ji ya yi shiru to ana nufin nan ne kawai. Faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Da Allah ya ce faqta'u yana magana da waye? Ku da kuka kama ɓarawo? Masu hukunci, waɗanda hukunci yake hannunsu su ne aka umarce su. Ku da kuka kama ɓarawo yanzu, ku ne faqta'u aydiyahuma, ko kuma ku miƙa shi a yanke? Ku miƙa. In kuka miƙa aka yanke, kuna da lada kun gama naku. In kuka miƙa ba a yanke ba, kuna da ladan kun miƙa, babu laifin rashin yankewa a hannunku. Don haka ba za ku ce me yasa ba a yanke ba, tunda an kai wani ba a yanke ba, an kai mu yanzu mun kama wani bari mu cire. In kuka cire kuma kun yi laifi. Faqta'u aydiyahuma. An fahimta ko? A yanke hannayensu. Jaza'an bima kasaba. Wannan sakayya ne za a musu akan laifin da suka aikata. Jaza'an ɗin nan sai ya zama mansub, ko ya zama mansubin nan wato maf'ulun lahu ne. An gane? Ko kuma ya zama wato an yi nasabinsa ne, masdar ne na fi'ilin, wato kaman fajawizuhuma jaza'an bima kasaba. Nakalan min Allah, shi kuma nakalan shi ma an yi nasabinsa saboda badal ne na jaza'an. Nakalan min Allah, nakalan bi ma'ana tankilan min Allah, uquba ce daga wurin Allah. Wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Kai satar da kai dan kaɗan wanda bai wuce dan wannan abun ba, Allah kuma ya ce a cire maka hannu, saboda Allah in ya zo ramawa ya fi naka ai. Kai abin da ka sata bai kai ba, shi kuma sai a sa a cire maka hannu. A cire maka hannu uquba ce daga Allah. Uquban nan tunda daga Allah take haka za a yi. Ta yi mutum ya ce ta ya za a yi mutum ya saci abin da bai taka kara ya karya ba, saboda nisabin a yanzu abin da mutum zai kai a ce a yanke masa hannu bai wuce 7,000 ba da wani abu. To in ka saci wannan abun yanzu hannunka daga nan tsadarsa gaba ɗaya 7,000 ne? Ɗaya? Ya fi haka aiko? Ya kai nawa kuɗin hannunka? Kuɗin hannunka nan yanzu in dai aka yi sata, to gaba ɗaya tsadar bai wuce rabin ai 1 over 4 ɗin dinari ɗaya ba. 1 over 4 ɗin dinari ɗaya shine rubu'in dinari, 1 quarter of 1 dinar. Wannan ɗaya daga ɗaya bisa hudun dinarin nan shine kuɗin hannu in yayi sata. Amma in kuɗin hannun bai yi sata ba, aka maka ta'addanci wani ya yanke maka, to kun san tsadar hannunka? Tsadarsa shine dinari 500.
Wanda shi kuma sai ka ninka wancan rubu'u dinar ɗin nan ka yi times 4, shine zai baka dinari ɗaya. Shi kuma ka yi multiplying by 500, shine kuɗin hannunka, diyarka kenan. An gane? To kaga ai yana da tsada sosai. In wani ne ya yanke maka shi, kuɗin diyarsa yana da tsada. Amma in mutum ya yi sata, to sai hannun ya zama ya yi arha sosai. An fahimta? Ko daron ƙosai ka sata, ko babban burodi inda ya kai wannan kuɗin, sha iya cire maka hannu sakamakon wannan abin da kai, saboda hannun bai da mutunci, ya zama yana da arha. Nakalan min Allah, wannan hukuba ce daga wurin Allah, ya sa hannun ya yi arha. Wallahu azizun Hakim. Allah ya haka ne saboda zai iya, ko akwai wanda ya isa ya sa baki? Shine aziz. Allah mabuwayi ne, ya fi ƙarfin kowa, ba wanda ya isa ya ce masa me yasa. Hakim, amma ba wai yayi haka kawai saboda yana ji yana da ƙarfi bane, ba cin zali bane. Hakim, akwai hikima a ciki ne. Mutum zai iya fin fahimtar wannan hikimar ne galibi wasu daga cikin hukunce-hukuncen Allah sai ka zama victim sai ka gane hikimarsa. Kai ba za ka gane hikimar ba sai ran da aka maka sata. Wallahi ko slippers ka zo masallaci aka ɗauka maka, ka tuna da baƙin cikin da kake ji. Wani lokaci ba wai tsadar kuɗin da ka kashe akan abun ba, haushin da kake ji na an raba ka da abun ɗan buƙatar ka a yanzu, ko an ɓata maka lokaci. To ballantana wanda za a sace masa dukiyarsa gaba ɗaya, ballantana wanda za a kassara rayuwarsa, ballantana wanda abin da mutum ya daɗe yana saving kafin ya tara da guminsa da wahalarsa, wani ya zo a lokaci ɗaya zai kwashe. To shi sa Allah ya hikima sai ce a cire wannan hannun, bai da mutunci. Wallahu azizun Hakim. Faman taba min ba'di zulmihi wa aslah, duk wanda bayan ya aikata laifinsa na sata, shi wannan az-zulm shine annahu akhadha amwalan nasi bil batil an tariqi sariqa, ya kwakkwashe dukiyoyin mutane, amma daga baya sai zai tuba, wa aslaha, sai ya gyara. Ya za a yi a gyara? Shine ya daina kuma ya mayar ma waɗanda ya sata kuɗin su. Saboda an ce taba, taba kuma baya yiwuwa har sai ya zama akwai raddul huququ ila zawiha, sai an maida haƙoƙi zuwa ma'abotanta. Da haka kuɗin da mutum ya sata a wurin waɗansu sai ya mayar musu da kuɗin su kafin sai Allah ya yafe masa, ko kuma ya je nemi su yafe masa. Fa inna Allah yatubu alaihi, wannan kan shine wanda Allah zai karɓi tubansa. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai yawan jin kai ne. Allah ya yafe ma wanda laifinsa ya fi haka ma, ballantana wannan. Lallai in mutum ya tuba Allah zai yafe masa.